Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Yan uwa masu kallon mu, barkamu da sake saduwa, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na tarihi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a taƙaice. A zaman da ya gabata mun ga inda annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya isar da saƙo da kuma irin gwagwarmayar da ya yi da irin hanyoyin da Ƙuraishawa suka bi su ga cewa sun kawo annabi sallallahu alaihi wasallam matsala a da'awar shi, bai samu damar isar da da'awar tashi ba. A ciki mun ambaci amfani da kafafen yada labarai na irin wannan lokacin na wato yaɗa mutane ƙarya dangane da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hakanan a ciki akwai wato ƙoƙarin kawo matsala tsakanin shi da 'yan uwansa. Hakanan a ciki akwai wato ƙoƙarin wato su ga cewa sun azabtar da duk wani wanda ya imani da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam don kada ya ci gaba da bin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hakanan a ciki akwai ƙoƙarin siyan annabi sallallahu alaihi wasallam da dukiya ko kuma da bashi wani girma ko kuma da mata, wanda duk wannan bai sa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya wato sadu da ba, bai sa annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar wato da'awar da yake yi ba. A cikin wannan zama za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Za mu ga wasu hanyoyi kuma daban da Qurayshawa suka amfani da su don hana annabi sallallahu alaihi wasallam isar da saƙon shi. Za kuma mu ga wato yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙoƙari ya kauce waɗannan abubuwan, ya ci gaba da isar da da'awar shi ga mutane. Daga cikin hanyoyin da suka bi akwai ƙoƙarin wato ƙaƙaba ma ƙabilarsa wadda ta ƙi yadda ta ƙyale su su mai abin da suke so takunkumi. Ƙabilar annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda muka sani su ne Banu Hashim da kuma Banu Muttalib, wanda wannan ƙabilu ne cikin ƙabilar Qurayshawa. Su ne suka tsaya tsayin daka su ga cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ba a cutar da shi ba, duk da cewa mafi yawansu ba su imani ba. Wanda wannan wani tsari ne na Larabawa a wannan lokacin, da wato wani tsari na Larabawa a wannan lokacin na cewa ka taimaka wa ɗan uwanka ko da daidai yake ko ma ba daidai yake yi ba, matuƙar ɗan uwanka ne ka taimaka mai. Wanda duk da tsari ne na kafirci, amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya amfana da wannan tsari. Ganin wannan jajircewa da suka yi ya sanya Qurayshawa suka kakaba musu takunkumin karya tattalin arziki, inda aka rubuta takarda wadda ta ƙunshi wasu abubuwa muhimmai. A cikin abubuwan da ta kunsa akwai cewa ba a yadda wani ya yi siye ko ya siyarwa tare da banu, ba a yadda wani ya yi siye da siyarwa ba tare da Banul Muttalib da kuma Banu Hashim. Hakanan ba a yadda a yi auratayya da su ba, hakanan ba a yadda a yi wata alaƙa da su ba. Ma'ana dai an ƙaƙaba musu takunkumin tattalin arziki, an kuma yanke su daga al'umma, ba wanda yake kula su. Wannan ya sanya Banu Muttalib da Banu Hashim suka tattara suka tafi wani guda ake ce mai Shi'bu Abi Talib. Sun zauna a cikin wannan Shi'bu Abi Talib na ɗan wani lokaci, sun kuma wahala, wahala matuƙa, ba ci ba sha, da ƙyar suke samun ɗan abin da suke bawa al'ummarsu. Mutum yakan shigo garin Makka da kayan siyarwa, amma da an ga ya nufi Banu Muttalib ko kuma Banu Hashim zai siyar musu, nan da nan mutanen Makka za su tattaru su hana faruwar wannan abin. Wannan kuma ba komai yasa suka yi ba sai don su ga cewa sun takura musu yadda za su hana annabi sallallahu alaihi wasallam isar da wannan sako. Amma wannan yana ƙara nuna ma irin gaskiyar da annabi sallallahu alaihi wasallam yake tare da ita, da kuma irin ƙarfin da saƙon Alƙur'ani yake ɗauke da shi. Domin me zai kai Larabawan Ƙureshawa su shiga irin wannan wahalhalu, wanda ga hanya mafi sauƙi su yi ƙoƙari mana su kawo Alƙur'ani nan cikas, su warware shi, irin ƙalubalen da Alƙur'ani ya kawo musu na cewa in sun san cewa Ƙur'ani ba gaskiya ba ne, su zo da irin shi mana. Ai ya fi musu sauƙi kasancewa su Larabawa ne masu fasaha wanda sun shahara wajen iya magana. Kaga cikin sauƙi ya kamata a ce su zauna su yi ƙoƙari su kawo abin da za su warware abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, amma sun kasa.
Wannan ba kuma yake nuna ma ba sai irin gaskiyar abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo shi, shi ma shine wannan ma ya sanya su suka ɗau wasu matakai daban-daban, daga ciki har da wannan matakin da muke magana akai, wato mataki na ƙaƙaba musu takunkumin tattalin arziki. Ya kai mai da'awa, ya kai mai riko da gaskiya, wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fuskanta. Kada ka yi tsammanin dan ka ɗau hanyar da'awa kana bin Allah subhanahu wataala abubuwa za su zo ma cikin sauƙi. A'a, kai fa magajin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, kuma hanyar shi kake bi. Saka ka shirya za ka iya fuskanta irin hanyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi. Saboda idan aka kawo ma irin wannan ƙalubale, aka ɗau wannan mataki a kanka, yi ƙoƙari ka bi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi, wato na jajircewa da haƙuri akan gaskiya har sai Allah subhanahu wataala ya bayyana ta kuma ta isa ga kowa. Hakanan wannan mataki Qurayshawa sun yi amfani da shi na tsawon shekara 3, wanda bayan wannan shekara 3 aka samu wasu mutane daga cikin Qurayshawa wanda duk da kafirai ne suka fito suka ce kai, wannan abin na zalunci ne, ba za mu yadda muna ji muna gani a ƙarar da mutanen Banu Hashim da kuma Banu Muttalib ba. Suka yi iya iya wasu sai da aka kawo ƙarshen wannan takunkumi da aka ƙaƙaba, wanda wannan zai nuna ma cewa hatta a cikin kafirai akwai masu ɗan adalci, akwai masu hankali, ba dukansu ba ne suka zama ɗaya. Kuma dama Allah ya faɗa mana a cikin Alkur'ani ya cewa laisu sawa'a, wato kafirai ba duka suka zama ɗaya ba, cikinsu akwai wasu masu adalci. Wannan kuma adalci ne na Allah subhanahu wataala na bayyana wannan kuma adalci ne na Allah subhanahu wataala. Bayan nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito daga wannan takunkumi da aka kakaba masa, wanda dalilin kakaba wannan takunkumin ya sanya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi asarar mutum biyu daga cikin manyan mataimakansa. A cikinsa akwai Abu Talib, ta biyun kuma ita ce wato Nana Khadija, Allah ya kara mata yadda. Duk sun rasu ne a lokaci wato kusa-kusa, wanda tsakaninsu bai wuce wata ba, kuma sun rasu ne saboda irin matsalolin da lafiyarsu ta samu sakamakon wannan takunkumin da aka kakaba musu. A nan ne bayan sun rasu ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi asarar manyan mataimaka, kuma wannan ya sa Qurayshawa suka ƙara buɗe wuta wajen ganin cewa sun hana Annabi sallallahu alaihi wasallam isar da saƙo tunda ya rasa wato manyan mataimakansa, wanda buɗe wutar nan ta sanya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tunanin ya fitar da da'awar daga cikin garin Makka. Wannan ya sanya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nufi garin Ta'if, wanda wannan zai nuna maka cewa gaskiya ba ta da wani gari na musamman. Duk garin da suka karɓi gaskiya nan ne garin da ya kamata wato a isar da gaskiya gare ta. Kasancewa garin Makka gari ne mai girma, gari ne da Allah subhanahu wataala ya fifita, bai hana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita wani waje don ya isar da wannan saƙon ba, tunda mutanen garin Makka sun ki karɓa. Kai mai da'awa, kai mai son yaɗa gaskiya da kuma kawo canji, idan ka yi ƙoƙari a wani gu kaga abin ya ƙiwa, to kana iya kamata ka canja wani gu. Tana iya yiwa idan ka canja wani gun ka samu waɗanda za su karɓi wannan da'awar taka, za su karɓi wannan gyaran da za ka kawo. Daga baya ta amfani da waɗannan mutanen kana iya zuwa ka gyara wurin da ka fara yaɗa wannan da'awa na farko. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya isa garin Ta'if, ya tattara manyan garin, ya bi su ɗaya bayan ɗaya, ya isa musu saƙon Allah subhanahu wataala, ya kuma nemi da su taimaka mai wajen isar da wannan sako. Hakanan bayan zuwa ga manyan gari, Annabi yakan je kasuwanni, yakan tara mutane, ya karanta musu Alkur'ani, ya isar musu saƙon Allah subhanahu wataala. A wannan tafiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tafi, ya tafi ne tare da ɗaya daga cikin sahabbansa, wato bararren bawansa Zaid ibn Haritha, wanda yana cikin farko-farkon waɗanda suka imani da shi. Bayan kwana 10 nan ne mutanen garin Ta'if suka fito suka faɗa wa Annabi a fili cewa fa mu fa ba za mu karɓi wannan saƙon da ka zo da shi ba, bal ma muna maka umarni da ka fita ka bar mana wannan garin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ya bar garin Ta'if. To amma saboda irin kafirci na irin mutanen garin Ta'if, korar da suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam bata ishe su ba, sai da suka hada shi da Wawayen garin da kuma yara suka umarce su da su ta jifan shi har sai ya bar garin, wanda hakan ne ya faru. Aka ta jifan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam har aka yi mai raunuka, aka yi mai raunuka a jikinsa. Aka yi ta jifan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam har sai da ta kai aka mai raunuka. Bawan shi ko kuma bararren bawan shi, wato Zaid ibn Haritha, wanda ya yi iya ƙoƙarin shiga cewa ya fanshi Annabi sallallahu alaihi wasallam da ransa da kuma jikinsa, shi ma an mai jina-jina, saboda duk jifan da aka yi yakan yi ƙoƙari ya ga cewa jifan nan akan shi ya sauka. Allahu akbar! Kaga manyan mutane kenan, sahabba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ba su da wani ƙoƙari sai ganin cewa sun yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kariya, sun ba da ransu wajen su ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu kariya. Wannan zai nuna ma irin falar da waɗannan mutane suke da shi. Amma abin takaici, mun zo wani zamani da irin waɗannan mutanen ne wasu ke iya buɗe baki su faɗi miyagun maganganu a kansu. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye mu daga taɓewa da hasara. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya baro garin Ta'if, ya tsaya a wani gu ya yi wata addu'a inda yake nuna wa Allah subhanahu wa ta'ala irin abin da ya faru gare da shi, irin abin da ya faru game da shi. Yake faɗa mishi, yake cewa a cikin addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala yake nuna, a cikin addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuna irin raunin da yake da shi matuƙar Allah subhanahu wa ta'ala bai taimaka mai ba. Yake nuna irin abin da ya fuskanta a gun mutanen Ta'if. A ciki har yake cewa, ya Allah, duk da wannan abin da ya faru gare ni, ban da wata damuwa matuƙar ka yarda da ni. Allahu akbar! Abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kenan, wato duk wata matsala da ya same shi, matuƙar Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da shi, ba abin da ya dame shi. Haka ya kamata kasance ya kai dan uwa musulmi, ya zama yardar Allah ita ce farkon abin da kake ƙoƙarin tabbatarwa. Kar ka damu da abin da ya same ka a nan duniya, domin duniya abu ne da wuri ne da ba dawama za mu yi a ciki ba, zai kau. Ka damu da wato yardar Allah subhanahu wa ta'ala. A wannan gun ne Allah subhanahu wa ta'ala ya turo wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da taimako, ya turo mai da mala'ika Jibrilu. Tare da shi akwai mala'ikan da yake kula da duwatsu na duniya, inda wannan mala'ikan ya faɗa mai saƙon da Allah subhanahu wa ta'ala ya turo shi da shi, na ba shi damar ya faɗi abin da yake so a yi waɗannan mutanen. Shin ya yadda a matse garin Ta'if, wato a yi amfani da duwatsun nan da suke kewaye da garin, a matsa garin, a halakar da mutanen gaba ɗaya? Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan ne rahamash ta ƙara fitowa, inda duk da abin da mutanen da suka yi mai, bai yi ƙoƙarin ya ɗau fansa a kansu kamar yadda wani daga cikinmu zai yi ba. A addu'a yake cewa, ni abin da kawai nake so shine, ya Allah, ka shirya da waɗannan mutanen, ko kuma ya Allah, ka sanya a cikin zuri'a waɗannan mutanen a samu waɗanda za su bauta ma ba tare da sun haɗa ka da kowa ba. Wannan yana ƙara gaskata faɗin Allah subhanahu wa ta'ala inda ke cewa, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam rahama ce ga dukkan duniya. Lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam mai tausayi ne, kuma ba mai son wani abin da zai cutar da mutane ba ne. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma gida, ya isa garin Makka, nan ne Allah subhanahu wa ta'ala ya mai wani tukwici, ya mai wani wato wani abu wanda ya zamo kamar lallashi ne gare shi dangane da abin da ya faru da shi a garin Ta'if, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya mai Isra'i da Mi'raji. Lokacin da Allah ya mai Isra'i da Mi'raji, Allah ya turo mala'ika Jibrilu, ya zo ya samu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya tsaga kirjinsa, ya kuma tsaga zuciyarsa, ya wanke ta da ruwan Zamzam, ya kuma cika ta da imani. Daga nan ya kawo mai wata abar hawa wadda ake kira da buraka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau wannan burakar, ya tafi garin Baitul Maqdis, ya tafi garin Qudus, ya je masallacin Baitul Maqdis. Annabawa gaba ɗaya Allah ya tara mai su, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jagorance su wajen yin sallah. Bayan nan ne Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka shi zuwa sammai, inda ya wuce sama ta ɗaya, sama ta biyu. A duk Sama ta biyu, sama ta uku, har ya kai wato ga magana tikewa, wanda a kowace sama in ya je yakan samu wasu mala'iku da suka tsaya saboda yi mai tarba, wanda idan suka je suka kunkusa ƙofa sukan ce, "Wane ne?" Mala'ika Jibril da kan amsa yake cewa, "Ni ne Jibril, tare da ni kuma akwai Muhammad." Mala'ikun nan sai su buɗe mai ƙofa su yi mai wato maraba da zuwa. A wannan tafiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, ya haɗu da annabawa da dama. Cikinsu akwai Annabi Adam, akwai Annabi Isa da kuma Annabi Yahya, akwai Annabi Haruna, akwai Annabi Musa, akwai Annabi Ibrahim. Ya kuma ga abubuwa na ban mamaki, ya ga Sidratul Muntaha wanda ita ce magana tikewa, ya kuma isa ga fada Allah subhanahu wata'ala, inda Allah subhanahu wata'ala ya yi magana da shi ba tare da shamaki ba, wanda a nan ne ya farlanta mai salloli guda biyar. Wanda wannan zai ƙara fito ma da aƙida wadda ita ce aƙida ta Ahlus Sunna, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya mana bayani a wurare daban-daban a cikin Qur'ani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana bayanai a wurare daban-daban a cikin hadisin shi na cewa Allah a sama yake. Domin da Allah ba a sama yake ba, ba buƙatar a ce an ɗaukaki Annabi sallallahu alaihi wasallam an tafi da shi sama, ya tafi ga fada Ubangiji. Wanda ko mu a cikin al'ummarmu idan muka tashi magana akan Isra'i da Mi'raji, mukan ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi fada Ubangiji. A ina wannan fada take? A sama. Wannan zai ƙara tabbatar ma lalle Allah a sama yake. Kuma dama Allah ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani ya cewa, a amintum man fis sama'i an yakhsifa bikum al-ardha fa idha hiya tamur, am amintum man fis sama'i an yursila alaikum hasiban fasata'lamuna kaifa nadhir. Allah subhanahu wataala yana saman wato dukkan halittu, yana saman sammai bakwai, kuma ilimin shi yana tare da mu a duk inda muke. A nan ne Allah ya farlanta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salloli biyar, ya kuma wato nuna mai wasu daga cikin wato abubuwan da wato ya kuma nuna mai wasu daga cikin wato laifuffuka da al'ummar shi suke yi, da kuma irin sakamakon da aka tanadawa irin waɗannan laifuffuka. A ciki Allah subhanahu wata'ala ya nuna mai yadda ake azabtar da mutanen da suke yawan gulmace-gulmace, suke cin mutuncin mutane, inda ya gansu suna tare da inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gansu Allah subhanahu wata'ala ya sanya musu farutta, wanda Allah subhanahu wata'ala ya sanya musu farutta na goran ruwa, suna yagunan fuskokinsu da kirazansu. Wanda a nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi mala'ika Jibril ya ce, waɗannan irin mutane ne? Mala'ika Jibril ya ce mai, waɗannan ba kowa ba ne, mutane ne masu gulma, masu kuma ƙoƙarin cin mutuncin mutane. Kaga ya ɗan uwa, kada ka yadda ka kasance cikin waɗannan mutanen. Ka yi ƙoƙari ka kare harshenka, ka yi ƙoƙari ka kare kanka daga fadawa cikin waɗanda suke cin mutuncin al'ummar Muhammad, daga cikin waɗanda suke cin mutuncin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suke yaɗa miyagun maganganu game da su, suke faɗan wato abubuwan da bai dace ba game da su. Domin matuƙar kayi wannan, to wannan fa shine sakamakonka. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan wannan wato tafiya mai girma, Annabi ya dawo duniya, ya kuma isarwa al'ummar shi saƙon da ya karɓo daga wannan tafiya, inda mutanen Makka suka ƙaryata shi, har suka fara yawo suna zuwa suna samun mabiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suke faɗa musu, gafa abin da annabin ku ya zo da shi, yanzu za ku yarda da wannan? Wannan yasa wasu da suke da raunin imani, wanda dama musuluncin bai shiga zuciyarsu ba, suka yi ridda. Amma waɗanda suke da ƙarfin imani irin su Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, ko da aka je aka same shi, kawai abin da ya tambaya shine, shin Annabi ne ya faɗa? Aka ce mai tabbashi ya faɗa. Ko da aka faɗa mai aka ce, ai na yi imani, saboda mutum ne da bai taɓa yin ƙarya ba. Wannan yasa aka yi wa Sayyidina Abubakar laƙabi da As-Siddiq, wato mai yawan gaskiya. A wannan safiya ne Allah subhanahu wata'ala ya turo mala'ika Jibrilu dan ya koya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda ake sallan nan a aikace. Da lokacin sallah yayi, mala'ika Jibrilu ya zo ya koya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda ake alwala, ya kuma koya mai yadda ake sallar. Ya zo a rana ta farko a farkon kowane lokaci na sallah, a rana ta biyu kuma ya zo a ƙarshen lokaci, ya kuma bayyana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam Cewa lokacin sallah tsakanin waɗannan lokutan ne guda biyu, wato tsakanin farkon lokacin nan da na yi sallah a ciki jiya da kuma tsakanin ƙarshen lokacin nan da na yi sallah a ciki na yau. Wanda wannan yana nuna mana cewa harka ta addinin musulunci, ibada ta addinin musulunci ba da ka ake yi ba. Ibada ta addinin musulunci ba wai yadda kake so kake yi ba, a'a, za ka yi ne yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi. Domin hatta shi kanshi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda shine dan aiken Allah, shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya turo da wannan sako, Allah bai ƙyale shi ya yi sallar nan yadda ya ga dama ba, sai da ya turo mai mala'ika Jibrilu dan ya yi sallar shi ma ya gani. Wanda wannan zai ƙara tabbatar mana cewa addinin musulunci biyayya ake yi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda ya zo da shi, ba wai yadda aka ga dama ba. A wannan lokacin ne a duka duka a nan ne lokaci ya mana halinsa, za mu dakata a nan, sai kuma wani lokaci na daban za mu haɗu insha Allahu, saboda mu ci gaba da ganin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da da'awar shi da kuma irin hanyoyin da ya bi ya kawo duniya gyara har duniya wato ta fita daga cikin duhun nan da take ciki kafin a aiko shi. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.